Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga taron sirri da sabbin hafsoshin rundunar sojojin Najeriya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Har kawo yanzu babu wani cikakken bayani kan abubuwan da za a tattauna a wannan taro na tsaro, karo na farko bayan Tinubu ya sauya manyan hafsoshin tsaron Najeriya. Jaridar Daily Trust ta tattaro bayanai cewa majiyoyi sun nuna cewa ganawar na da nasaba da ƙoƙarin da ake yi don ƙarfafa tasirin tsaro da inganta aikin rundunonin sojoji a ƙasar nan. Manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan sun halarci wannan taro wanda ke gudana yanzu haka a Aso Rock yau Litinin 27 ga watan Agustan shekara ta 2025. Fadar shugaban ƙasa dai ta bayyana cewa naɗin sababbin hafsoshin tsaro wani muhimmin mataki ne na inganta tsarin tsaro da ayyukan rundunonin tsaro na Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa waɗanda suka halarci wannan taron sun haɗa da babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Olufemi Oluyede da babban hafsan rundunar sojojin ƙasa Manjo Janar Waidi Shu'aibu. Haka zalika an kuma ga babban hafsan rundunar sojojin sama Air Vice Marshal Kendi Aneke, babban hafsan rundunar sojojin ruwa ta Najeriya Rear Admiral Idi Abbas sun shiga wannan taro. Sannan rahotannin sun nuna Sannan ana sa ran ganawar za ta mayar da hankali kan tsare-tsaren tsaro, dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma hanyoyin inganta haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan.